أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mune wa Allah subhanahu kalli shekara ta rausaya mu tafi birnin Bagadada. A nan ne aka haifi ɗaya daga cikin halifofi na daula ta Banil Abbas, halifan da daga zamaninsa ne aka daina samun jajirtattun halifofi na wannan daula. Wannan halifa shine Ja'far al-Muqtadir Billah, wanda shine khalifa na 18, wanda ana lissafa lokacin halifancinsa da shine ƙarshen lokacin ci gaba na daula ta Banil Abbas. Daga kansa ne kuma sai daular ta dinga yin baya-baya, wanda wannan ya samu asali ne saboda ƙarancin shekarunsa. Lokacin da ya karɓi mulkin, mahaifinsa ya ban masa mulkin yana yaro ne ɗan ƙarami. Wannan ta sa sai mahaifiyarsa sai ta yi caraf ta karɓe ragaman mulkin, amma dai shi ne sarkin, ita da wasu daga cikin dakarunta mata, wanda wannan ne sa sai mulkin ya samu koma baya, domin dukkaninsu ba su cika sharuɗan da ya kamata mace ta riƙe mulkin ba, ba su yi hali irin na Shajaratu Durru ba, wanda wannan ne sa sai daula ta Banil Abbas a daidai wannan lokaci sai ta ci baya ƙwarai da gaske. Wanda kuma bayan da shi Al-Muqtadir Billah ya rasu, to daga nan ne sai wata daula wacce ake ce musu Ad-Daulatul Buwaihiyya, wanda Ad-Daulatul Buwaihiyya daula ce ta Shi'a ta Farisa, sai ta danno Bagadada kuma sai ta mamaye, duk da suna cewa su ma musulmi ne kuma wai suna yi wa halifan biyayya, amma halifofin sai suka gama kawai suna ne, wa'annan 'yan Buwaihiyun su suke mulki, su suka mamaye Bagadada a shekara ta 334, wanda ya dace shekara ta 945 ta miladiya. Wanda daga nan ne lallai haƙiƙa sai sarakunan halifofin daula ta Banil Abbas sai suka zama ba su da ƙarfi har kusan ƙarni guda. Wannan ne jawo sai dauloli da yawa kuma sai suka dinga ɓaɓɓalle musu. Sai ka ji an yi daula Fadimiyya wacce ake ce ta Ubaidiyya kenan, ko ka ji daula ta Mamalik ta ɓalle, sai ka ji daula can Ayyubiya. To wannan shine dalilin wanda a zamaninsa ne ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda duniyar musulmi take takama da su ya rasu, wanda taskar tarihin tamu za ta yi uduli, za ta karkata ta koma tarihin shi wannan malamin wanda ya zo a daidai wannan lokacin, wanda ya ga dauloli da yawa. Da wahala ka sami wani malami wanda ya haɗa zamanin sarakuna da yawa kamar shi wannan malamin wanda ya riski wannan lokaci na koma baya, wanda da ya saba ganin zaratan shugabanni, kuma wannan ne ta sa a wayancan lokacin ya sami ilimi, ya ba wa duniya ilimi, wanda wannan malami shi ake wa kirari da Shaikhul Mufassirina, shine malamin masu tafsirin duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake tafsiri a yau, lallai haƙiƙa ya ɗosani hasken wannan malami, shine al-Imam Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala, wanda malamai suka ce sai da yi zamani da Almutawakkil, sannan ya rayu zamanin Khalifa Almuntasir, sannan har lokacin Khalifa Almusta'in, haka nan lokacin Almu'taz, duk da bai yi tsawon rai ba.
Har lokacin Al-Muhtadi da Halifa Al-Mu'tad da Al-Mu'tadid, ɗaya daga cikin zakakuran halifofi na daula ta Bani Abbas. Haka nan yayi zamani da Al-Muktafi Billah. To bai rasu ba sai a zamanin wannan khalifan da aka haifa a rana mai kama irin ta yau, wato Al-Muqtadir Billah, wanda lokacin da Imam At-Tabari ya rayu, wato zamani ne na haɓaka da kuma kwarzanta na daula ta Bani Abbas. Har ma malami suna cewa lokacin da Imamu Ɗabari ya zo shine al'asaru zahabi, golden era, lokaci na gwal, ma'ana wani lokaci mai tsada wanda ya zo da ci gaba ta fuskoki da yawa, wanda a lokacin aka assasa iliman shari'a. Hakanan a lokacin mazhabobi na fiqihu da ake takama da su, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, duk dai a wannan lokacin ne da shi Imamu Ɗabari ya rayu. A daidai wannan lokacin ne, lokacin wa'annan sarakuna wa'anda suke masu ƙarfi, a lokacin sai aka samu nishaɗi na wallafe-wallafe. Ka san shi zamani, shi san kana karanta tarihin malami ake so ka kalli zamanin da ya zo. Zamanin da malami ya riska yana tasiri da irin abin da ya zo ya tara ake yi. Idan a zamaninsa ana yawan wallafe-wallafe, to shi ma wannan malamin in ya zo zaga yana wallafe-wallafe. Idan a zamaninsa lokacin rikici ne, to zai fuskanci shi ma ƙalubale. Kowane malami ana duba cewa zamaninsa menene aka fi yi. To wannan shine abin da ya faru, wanda kuma a daidai wannan lokaci ne dai aka tattara dukkanin littattafai sahihai da ka sani, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim da Sunan, da wasu daga cikin manya-manyan littattafai. Haka a lokacin aka dinga wallafe-wallafe da ɓangarori da yawa. Shi sa wannan lokaci ne wanda ya fice, zamanin da shi al'imamu Ɗabari ya zo, saboda an samu tabbatuwar siyasa da 'yanci, ba samu azzaluman sarakuna ba, an sami yalwa ta arziki, an sami ainihin ƙarfafawa mutane gwiwa. Shi sa sai ilimi ya yauƙaƙu a daidai wannan lokacin. Imamu Ɗabari, in kana so ka ji sunansa, shine Muhammad bin Jarir bin Yazid bin Kasir bin Galib al-Ɗabari, wanda alkunyarsa ana ce da shi Abu Ja'afar. Duk da Imamu Ɗabari bai taɓa yin aure ba. Ai Imamu Ɗabari, kaji dai yanda ya yi suna a fagen tafsiri, shine malamin duk wani malamin tafsiri. Imamu Ibn Kasir, duk iya tafsirinsa da tafsiri bil ma'asur da yake, in ka koma in ka leƙa cikin tafsirin Ibn Kasir, kai ka ce za ka ce ai ɗebo waye gaba ɗaya ma daga cikin tafsirin Ɗabari. To shi sa duk wani malami a yau ko a jiya, lalle haƙiƙa ya tasirantu da tafsirin Ibn Jarir Ɗabari, amma bai taɓa yin aure ba. Wanda za ka yi mamaki, a duniyar musulunci an samu wasu manyan malamai wanda karansu ya kai tsaiko, ga su da nagarta, ga su da ilimi, ga su da takawa, amma ba su taɓa yin aure ba. Daga cikinsu akwai shi al'imamu Ɗabari, daga cikinsu akwai Shehul Islam Ibn Taimiyya. Duk gwagwarmai da kake jin Ibn Taimiyya da sunan da yi, bai taɓa aure ba. Kai gangaro Imamun Nawawi mai Arba'unan Nawawiya, babban malami mai Riyadus Salihin, wanda duk duniya ba inda ba san iliminsa ba, shi ma bai taɓa yin aure ba. Suna can suna bincike, suna wallafe-wallafe, wanda wannan shi ya ɗauke masa hankali ba su yi auren ba. Wasu kuma da dama daga cikinsu, irin su Imamu Suyuti, irin su Imamu Shafi'i, su kuma sun kai wasu shekaru ba su yi aure ba. Wanda wannan amma shi yana nuna ma nagartattu ne, wai da ba su yi auren ba kuma su koma gefe suna tsalle-tsalle ba, suna shanshane-shanshane, suna abin da Allah ya haramta. Ai an taɓa garawaitawa shi Imamu Ɗabari ya kai ɗan shekara 80 da wani abu, an je tashar jirgin ruwa, da jirgin ruwan ya tsaya ana jira a kawo abin da za a taka, sai a ga wannan tsoho ɗan shekara 80 da wani abu ya tsalle ya duro da ƙarfinsa. Sai samari da sauran mutane aka zuwa masa ido ana mamaki. Sai ke cewa, "Kuna mamaki?" Ya ce, "To bara in ba ku sirrin. Kai ma in kana so Allah ya kare ma lafiyarka, to ka bi abin da ya bi." Sai ce, "Ba komai ne yasa ka gani ɗan shekara 80 kamar ɗan shekara 30 ba ne." Ya ce, "Hazihil jawari," ya ce, "Wa'annan gaban nawa Wannan gaban da Allah ya ba mu, wannan gangar jikin da Allah ya ba mu, hafizna halillahi fi shababina, ya ce mun kiyaye wa Allah su lokacin muna samartaka, mun kiyaye wa Allah su lokacin da muna shekaru na ƙuruciya, ba mu je muna aikata alfasha da zinabai ba, mun bi Allah da su. So shine Allah sai mana kishi, shikenan sai ba mana su. To wallahi wannan magana ta saka take. In kana so Allah ya kiyaye ma lafiyarka, lafiyar idanka, lafiyar kafarka, lafiyar jikinka, to ka daina saban Allah da gaban da Allah ya baka. Yi ƙoƙari ka dinga bin Allah, yi ƙoƙari ka dinga yin qiyamul laili, yi ƙoƙari ka dinga kallon alqur'ani. To za ka yi mamaki wurin kare lafiyarka da Allah zai yi. To wannan shine abin da ya faru. Wanda kuma an haife shi a garin Dabaristan, kuma babansa ya kasance mai arziki ne ƙwarai da gaske, shi ma dan mai kuɗi ne, dan alhaji ne. Fahatamma bi ta'alimihi mubakira, saboda babansa ba shi da tunanin masara, baya tunanin al'amura na yau da kullum. To da yaga yana da kuɗi sai ya ce to wannan ɗan nasa bara ya ba shi kuɗi, ya sa kuɗi wajen koyar da shi, wajen ɗebo masa malamai waɗanda za su ba shi ilimi. Wannan ta sa Imamu Ɗabari a tarihinsa ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Ba wai sauka ba, a'a, ya haddace hadda mai kyau yana ɗan shekara 7. Sannan wani abun ban mamaki, wa amman nasa fi salati, ya ja mutane limanci a wurin sallah, wa umruhu 8 sanawat, shekarunsa shekara 8 ne. Ai ya halatta yaro idan ya zama hafizin Alkur'ani ko ya san Alkur'ani, in dai mumayyazi ne, in dai zai bambance fari da baki, ya bambance abin da yake daidai da mara daidai, shine mumayyazi kenan, mai wayo kenan. To ya halatta zai iya jan limanci idan aka rasa waɗanda su za su yi karatun kamar yadda yake. Wanda duk ba wani abu ne na ban mamaki ba. Shi za ga wasu masalatan a yau inda ake tahajjudi an rasa manyan gasanan sun kasa kawo Alkur'ani, sai ga yaran ne suke za, amma wani yana kokuni ko yana jin haushi saboda ba ɗansa ba ne. Ai da yawa zaka ji ana samun wannan kirsa kawai saboda shi ba ɗansa ba ne, ɗan wani ne, ana yau shi wancan hasara, dan me ɗan wani zai zo? To kai ma ka sa ɗanka ya banka isa. Haka kai da take. Da haka ya halatta shi yaro ko ya kai shekara 8 ko shekara 9, in dai yana da wayo ya gane zai ja aya ta fita, ya san sujada, ya san ruku'u, ya san yanda zai gyara sallar, to ya halatta ko bai balaga ba. To Imam at-Tabari yana ɗan shekara 8 ya fara jan sallah, sannan ya fara rubutun hadisi wa huwa Ibnu 9 sanawat, yana ɗan shekara 9. To daga nan ne sun mataqat nafsuhu litirhali, sai ransa ya raya masa to ya tafi neman ilimi. Na gaya muku a da haka yake, duk malamin ma da bai tafiya neman ilimi to bai zama cikakken malami ba, in banda Imamu Malik bin Anas radiyallahu anhu, shine bai fita ko ina ba, a Madina ya ilimin sa. Dan haka a lokacin bayan ya sami mabadi'il ulum, ilimin da mutum ya kamata ya fara samu, ilimin Alqur'ani da ilimin hadisi da na fiqh a garinsa, kuma ya ji malaman garin, da haka sai tafi zuwa garin Rai. Daga nan sai tafi zuwa Bagadada, wanda ita ce cibiyar ilimi da malamai. A lokacin ya je yana so ya je ya haɗu da Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya so ya kwankwadi ilimi a wurin Imam Ahmad, sai dai kafin ya ƙarasa Bagadada sai labari ya zo masa cewa Allah ya yi wa Imam Ahmad rasuwa. Amma duk da haka bai ƙasa a gwiwa ba, sai da ya je garin Bagadada ya fa'idantu da ragowar malaman da suka rage. Hakanan ya je birnin Kufa, ya je Basar, ya je Wasu, duk wannan garuruwa ne na Iraki. Ya karɓi ilimi na fiƙihu, kuma wannan ne sa sai ya fice a ilimin tafsiri da ƙira'at. Wannan ilimai ne masu muhimmanci, suna daga cikin ulumul Qur'an, ilimin tafsiri da ilimin ƙira'at, yanda ake fassara Alƙur'ani da kuma yanda wujuhul qira'at suke na Alƙur'ani. Ilimai ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga nan kuma sai tafi zuwa Sham, nan ma ya je ya koyi ilimin qira'at a wurin mutanen Sham. Baya ga haka ya ƙara koyon ilimin fiqh da tafsiri. Daga nan sai ya kada sai tafi Beirut, wanda nan ne cibiyar Imamul Auza'i, ɗaya daga cikin manyan malaman fiqh na wancan lokaci. Nan ma ya kwankwaɗi ilimi.
Sai ya karkato akalarsa zuwa Misra, a nan kuma ya kwankwaɗi ilimi na fiƙihun Malikiya daga cikin manyan ɗaliban Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. To daga nan ne sai ya dinga kai kawo tsakanin Misra da Sham da Bagadada. To daga ƙarshe dai, ka san mutum in lokaci kuma shekaru suka ja, sai ya ga cewa gwanda ya dawo mahaifarsa Ɗabaristan, sai ya dawo nan. To amma dai da ya zauna dai sai ya ji, ka san mutumin da ya saba yawo, in mutum ya saba yawo, ko a nan ne ya saba zuwa Lagos, ya saba zuwa Kwatano, to in ya dawo Kano sai gaji kamar ane masa allura, sai ji ba zai iya zama ba. Da haka da ya dawo garin nasa sai ce kai, sai ya ƙara komawa zuwa Bagadada. To a Bagadada ya rayu ragoyar rayuwarsa, a nan ya talifa-talifansa, a nan ya fice a ilimin tafsiri har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa an kana jin malamai zaka ji shi ma sun yabe shi. Na sha faɗa kuma sai na faɗa kuma kullum ina faɗa, sana'ul ulama yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga martaban malami a fagen ilimi. Duk malamin da za a yi tarihi so ana tattaro malamansa me suka ce, malamai me suka faɗa a tare da su, duk da an samu lokacin malamai suna da hasada, to amma duk abin da yake na daidai to ai ba a ɓoye shi. Don haka to sai ka ji me malamai suka faɗa. Na sha faɗa, ba ɗan social media ne zai rubutu akan malami ba. Ka san yanzu haka yan social media suke, mutumin da in ka ce karanta ma ƙawa'idi, alwujudu, samuwa, wal qiddamu, dawama, ba zai iya ba. Balantana ma yayi ma hukuncin sujjada qabli da ba'di. Bai san menene ilmu musalahil hadisi ba, bai san ilimin usul tafsir ba, bai san ilimin arud ba, bai san ilimai ba, amma shi wai zai ma analysis akan malami saboda kawai yana son malamin. Sai ga an ɗauko hoton malami, wani duk duniya babu kamarsa, na yi nazari ya fi kowa iya karatu, ya fi kowa iya tafsiri. To kai waye baka wannan, na baka wannan magana? To shine lalacewa mutum ta social media, kowa ma mai analysis ne. A ka'ida ko ba a so ka dinga tsoma bakin abin da ba ka da ilimi a kai. Mu Najeriya mu ne muke da wannan, amma ka je ƙasashe da ba wanda yake sa baki akan al'amura sai ahalin abu. Kuma wallahi babu inda aka rena kamar ilimin addinin musulunci. Ilimin addinin musulunci shine kowa ma yake magana a kansa. Yanzu da za ka kwatanta ilimai na duniya, ilimin biology, mutumin da bai karanta biology ba bai sai analysis akan kiyashi ko ya shiga gidan rediyo ya bayani akan zaki ko wani abu ko ta dabba ba ko kuda ko tsirrai ko wani abu, ba fallinsa ba ne. Mutumin da bai karanta likitanci ba bai isa ba ya je asibitin Murtala ko wani asibiti ya zo ya zauna ya sa kujera kawai dinga ba da description na magani, bai isa ba. Mutumin da bai karanta law ba bai isa ya je wata kotu daga cikin kotuna ba, ko kotun shari'a musulunci ce ta ƙasa, ya ce zai yi defense, bai isa ba, wai saboda kawai analysis yana karantawa. Dole sai ka yi karatu, ka je malamai sun koya ma, an ma jarabawa. Amma ban da ɓangaren ilimin addini, da gangan tura suka lalata shi. Aka ce in ana so a fahimci ilimin addini da larabci ake fahimtarsa. In dai kana so ka fahimci ilimin addini, to wallahi sai ka karanta shi da larabci, sai ka karanta walamma zahaba kaza sun maƙala sun matara'ara'a, ka karanta larabci ka ja ka fasa sai da haka. Amma ba ka koyin ilimin addinin musulunci da turanci. When the scholars discuss and obtain that jurisprudence is, ana turancin wabi da sauransu. Ba ka koyar ilimin addinin musulunci da haka, sai ka je ka sa Ahalari ko Iziya ko Mutasar, ka karanta wa yuqaddimu yusrahu dukulan wa khurujan aksa masjidin wa limunahu bihi ma, sai ka yi wannan. To amma da gangan da tura suka ce in ana so a bar su su san ilimin addinin su, to su san harshen larabci, a daina koyar da shi da larabci, a koma IRK, a koma Islamic Studies. To sai aka koma digiri da turanci ake yi, masters da turanci ake. In kana so ka koyi ilimin addini a tsari na nizamiya, sai kai da turanci. Larabcin aka dinga kashe shi. Mu da irinmu mun zo mun samu albarkar larabci. Tun kana sakandare za ka iya larabci, ka iya ɗaukan samar dani, ka karanta sharhin risala, ka karanta Muwaɗɗa tun kana wannan lokacin, tun kana JS ba ka iya larabci. Amma da gangan sai aka ce to a lalata wani abu. To shine sai yan taratsiyan suka yawa, ba su je wajen gaban malamai sun koya ba, ba su je sun sa littattafai a gaban malamai ba, sai kawai suka koya daga jin lakcocin malamai. Wani kawai lakca yake je, Wani handa aure ya karanta, wani kawai littafi ne, sai shi ma ya kafa kansa fitila, musamman a yanzu lokacin social media, sai ya kafa kansa kujera da fitila, shi ma ya zama shehu malami. Duk tafsiri yanzu haka ya lalace. Da ba kowa ne yake tafsiri ba malam, sai ka gasu, sai ka san ilimin usulul tafsir, sai ka san al'amu wal khas, sai ka san al-mutlaq wal muqayyid, sai ka san al-mujmal wal mubayyin, sai ka san an-nasikh wal mansukh. Akalla sai ka san wasu 'yan littattafai da aka yi, kuma ai ta tsorata ka ce kada ka fassara alqur'ani a lokacin. Amma yanzu qur'ani tafsiri ya zama shi da wani kowa mai yake kawai da mutum ya dan iya larabcinsa, bai ma san yana kawai shi ga tafsiri, kowa tafsiri yake ga ya ga da sauransu. To wannan dai yana daga cikin illar da aka wa ilimin addini. To lalacewar shi ne sai ta matso ta kwararo har social media. A social media kowa ma mai ba da fatawa ne. Yanzu malami wanda ya karanta fil ɗinsa ya zama professor a ɓangaren duniya ta yarda da shi, amma wani ɗan social media dan malamin ya faɗa sai ƙarya ne, ba haka ba ne, ai ba haka ba ne, kaza da sauransu, saboda ya iya rubutu da manyan baki, ya iya tsara rubutu da gwalangwason magana. To ilimin addini ya shiga uku. To Imamu Ibn Jarir Dabari, malamai kaji abin da suka faɗa kansa. Malamai ne suka yi ba mutum malami da ya isa. Kaga kamar ni yanzu zan ce ma na je na yi PhD a Islamic Studies, na ɗan yi karatun da ne a gida, to amma ni ban kai martaban malamai da zan ce zan yi magana kan malami ba. Ni kaina da ke gani ban kai ba. Manyan malamai hamshakai wanda suka shekara da shekaru su suke magana, ni ban isa ba. To ya ga dan social media kawai wani unknown person wanda kawai ba a san kowaye ba, kawai shi kenan sai ya ɗauko hoton malami, sai ya ɗauko hoto na, ai duk duniya sai ce na fi kowa iya karatun tarihi, ai malam wani ban taɓa ka kawai saboda azurbi. Yanzu kana karatu haka yake wa malamai, kuma malaman sun ƙi barranta kansu su ce a'a, su yi tawazu'u. Wasu ma malaman su suke zuga 'yan social media nasu ne su tallan su, saboda babu Allah, saboda yanzu an koma wai followers ake nema. Ko na malami so ke ga samu followers, shi sa da an samu topic, wani maudu'i ya zo, sai a yi ta tattauna shi. Kamar topic ɗin bana, ai an zo na gaya malama duk azumi sai an samu topic na yi wa juna raddi. Na bana shine akan tahajjudi da maulidi. Wannan shine topic ɗin da ake ta tattaunawa, yin tahajjudi da maulidi duk ɗaya ne wannan abi da shi kenan fa ai ta abubuwa. Malam, Allah ka shirye da mu. Imam Ibn Khuzaima mai sayi Ibn Khuzaima yake cewa la a'lamu tahta adimil ardi a'lamu min Muhammad bin Jarir. Yace kai ni wallahi ban sani ba a doran ƙasa dai wanda yafi Ibn Jarir ilimi. Ibn Khuzaima ne fara yana da littafi sahihi daidai yake da irin su Sahihul Bukhari, Sahih Ibn Khuzaima. Ka ji abin da yake fara. Sannan Imamu Zahabi, babban malamin tarihi wanda duniya ta yarda da shi, yace al-Imamul Jalilu al-Mufassiru, babban malami mai girma mai tafsiri, Abu Ja'far sahibu tasanifil bahira, ma'abocin wallafe-wallafe kasaitattu, min kibari a immatul Islam al-mu'tamidin, yana daga cikin manyan shugabannin malamai na addinin musulunci wanda ake dogara da su. Kana siqatan, yace wajen ilimin hadisi amintacce ne, hafizan, professor ne na ilimin hadisi, hafizi kenan, sadiqan, mai gaskiya ne, ra'asan fit tafsiri, yace jagora ne a ilimin tafsiri, imaman fil fiqh, shugaba ne a ilimin fiqh, wal ijma'i wal iktilaf, da ijma'i da kuma sabanin malamai, ya san wannan. Allamatan, yace mai yawan sani ne fit tarihi, a ilimin tarihi, wa ayyamin nas, da kwanakin mutane, arifan bil qira'ati wal lugha, masani ne da ilimin qira'ati da rashin larabci. Kaji abin da Imamu Zahabi ya fara. Shi ko Imamu Ibn Kasir ya ce wa kana minal ibadati wa zuhudi, sai ya ɗauki wani sashen sai ce shi fa Imam at-Tabari ya kasance kana magana daga ibada da zuhudi da gudun duniya da tsantseni, wal qiyam fil haqqi, da kuma tsayuwa wajen faɗar gaskiya, la ta'khudhuhu fi zalika lawmata la'im, baya tsoron zargin mai zargi wajen faɗar gaskiya, in dai ta faɗa sai ya tsarge ta. Wa kana min kibari salihin, ya kasance yana daga cikin manyan salihan bayi. Shi ko Ibn Khallikan yake cewa da shi al'alimul mujtahidu, malami mai ijtihadi, alimul asari, malamin zamaninsa, sahibu tasaniful badi'a, mabocin wallafa wallafa kasaitattu, kana sikatan sadiqan hafizan, irin wancan magana, Sika ne amintacce, mai gaskiya, mai kiyayewa, ra'asan fi tafsiri, jagora ilimin tafsiri, imaman fil fiqhi, shugaba ilimin fiqhu, wal ijma wal ikhtilaf. Shigan dai magana da Imamu Ibn Kasir, Imamu Zahabi yayi. Shi yasa Allah ya bashi kaifin ƙwaƙwalwa. Irin mutane ne yan baiwan nan, gifted, wanda abin da yake nuna cewa yana da ƙwaƙwalwa, a dare ɗaya ya haddace wani ilimi wanda sai ka shekara 5 kana neman ka fahimci ilimin. Ga ma Allah wannan ka san ilimin arut, in ana duk ɗan Arabiya bai san arut ba, bai san mantiki ba, har ya gama Arabiya, tun Arabiya irin tamu ta da, saboda shi malamin da zai koya ma shi kansa bai fahimta ba, musamman mantik, gwanda ma shi arut ɗin an ɗan iya shi. Ilimi ne mai wahala. To ka ji Imamu Ɗabari abin da ya faru da shi. Ya ce lokacin da na shiga birnin Misira, babu wani wanda zai haɗu da ni daga cikin ahalin ilimi sai ya jarraba ni akan ilimi wanda shi ilimin ya goge iliminsa ne, in malamin hadisi ne, in malamin fiqh ne, in malamin qira'at ne. Sai ce faja'ani yawman rajul, sai wani mutum ya zo waje na, fasa alani an shay'in min al-arud. To kaga ya ballo ruwa kenan. Yace sai mun tambaya kan ilimin arud, buhur shi'ir da auzanuha. Sai ce ban san na san haka ba. Sai na ce da shi to zan amsa maka gobe, zan baka amsa, banni zuwa gobe. Bai fasa ilimin ba kwata. Yace waɗalabtu fi tilkal laila min sadiqin li, ya ce sai na nema daga wani abokina a wannan daren ya bani aran Kitabul Arud lil Khalil bin Ahmad, littafin Arud na Khalil bin Ahmad. Yace sai na hana ido na bacci wannan daren. Yace sai fa amsaitu ghaira arudiyin, sai ya ce sai na yayin mace ni ba malamin arudi ba ne, wa asbahtu arudiyan. Yace amma kuma na waye gari na zama malamin arud. Shine zaka ana fa'ulun mafa'ilun mafa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun ko fa'ilatun fa'ilatun. Khalilan ya uba uja bil mahasabi manzila wala tabghiya an kabi mutahawwila fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Haka ake wannan awa. Shi sa Allah ji kan Shehu Nasiru Kabara da rahama, ba dan ina dan Kadiriya ba, ni ba dan Kadiriya ba, amma ita gaskiya ta tashi da buga misali ka faɗa, ko da ka ji suna Nasiru, Allah ya ji kan wani malami na ba da ya mutu ba, Sheikh Abubakar Jibril rahmatullahi alaihi, ba dan ya mutu ba, yana biyu kai tsohon malami ne. Da ya ji suna na Nasiru Tijjani, ya ce akai duk ka haɗa biyun. Ni kuma sai na ce masa duk babu ko ɗaya kuma a ciki. Sai aka fashe da dariya, wai Nasiru ba Kadiri, Tijjani ba Tijjani. Sai na ce ko duk babu ko ɗaya aka ramu kallon. Sai to har yake tsokana ta da wannan, Allah ƙara masa lafiya. Dan haka Sheikh Nasiru Kabara ai yayi rubuce rubuce irin wannan arud din, shine yake wannan fa'ulun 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 ma'aunin kamala yanzu nan da nan, ai baharul kamil yake so ya faɗa. Fa'ulun fa'ulun ilimi ne malam mai zaman kansa. In kana so kai baitin waƙa to sai da shi. To Imamu Ibn Jarir Darbi na ga ma shekara 3 ake ba a fahimtar sa, amma shi a dare ɗaya ya fahimci wannan ilimin. Shi yasa Imamu Dabari yana da ainihin tunani da hankali ƙwarai da gaske. Kuma wata rana an ce ya taɓa yin munazara da Dawud bin Ali Zahiri, mutanen Zahiriya, akan wata mas'ala. Sai Dawud Zahiri sai kasa magana, sai ya ƙure shi. To sai mutanensa sai suka ji haushi, abin ya musu yawa. Don haka a lokacin sai suka kasan an ce wai idan ana munazara da mutum ko ana muƙabala, to in ka ji ya fara zagi to babu hujja kenan, dan ta kaza don ma kaza kaza waye da su, to babu hujja kenan. To su ma da aka kure su sai mabiyan suka fara zagi, sai suka fara gaya wa Imamu Ibn Jarir Dabari magana mai daɗi mara daɗi. Yace sai ya tashi daga wannan, shine sai wani littafi mai shafi 100 a lokaci guda wanda yake wa shi a Dawud Zahiri raddi. Kuma daga baya labari ya zo masa cewa ai Dawud Zahiri ya rasu, to littafin bai fitar da shi ba. Faƙama ila kitabihi wa qata'ahu, sai ya je wajen littafin sai ya kekketa shi, saboda wanda zai dan shi ya riga ya rasu, saboda ya masa raddi ne na ilimi akan irin waɗannan abubuwa. Shi yasa Imamu Ɗabari in kana magana wallafe wallafe ya zama wani encyclopedia na ilimin addinin musulunci. Ya yi wallafe wallafe da yawa, ya yi wallafa ilimin tafsiri, ilimin tarihi, ilimin fiqh.
Daga cikin abin da ya yi wallafa akwai Jami'ul Bayani fi Tawil Ayil Qur'an, shine tafsirin Ɗabari wanda ya shahara tsakanin mutane da ake ce masa tafsirin Ɗabari. An buga shi sau da yawa, wanda reference ne, makoma ce na malaman tafsiri. Ya yi littafi Tarihul Umami war Rusuli wal Muluk, littafi ne na tarihi, shi ake ce masa Tarihul Ɗabari. Shi ma wannan reference ne, ko ni ina leƙawa in kwaso abubuwa daga can. Sannan ya yi Tazibul Asar, ya yi Iktilafu Ulama il Amsar, wanda ya yi fice a wajen tafsiri. Manhajinsa daban yake, shi ne buɗe wa duniyar tafsiri yadda ake tafsiri, ba irin tafsiri na tarjama ba. Na ɗaya yana faɗar ayoyin ko ayar da zai tafsiri a kanta, sai kuma ya biyo bayani da shahararrun maganganu daga cikin sahabbai, mai sahabbai suka ce tukun, baya gaban kansa, mai tabi'ai suka ce a wajen tafsirin ayar, kuma za ga yana kawo isnadinsu. Sannan za ga yana kawo ruwayoyi wayanda sun bambanta wajen daraja, wannan ruwaya ce sahihiya, wannan hasana ce, wannan ƙarfin da bai kai wannan ba. Sannan kuma yana ƙoƙari ya tarjihi in aka samu cin karo, ya ce wannan ruwayar tafi. Sannan sai kaga ya tafi zuwa wata ayar wanda zai zama cewa yana analysis akan ta, yana bayani. Littafin yana da kyau ƙwarai da gaske. A wajen ilimin tarihi kuma, shi ma kamar da nace ma oga ne a wajen tarihi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya yi a littafinsa, tun daga farkon zamani ya fara rubutu, farkon zamanin ɗan adam ma, yaushe aka halicci ɗan adam, har sai da ya zo zamaninsa lokacin Almuktadir ɗin nan. Sannan a nan ne sai ya gama rubutunsa. Sannan bai tsaya wai akan tarihin musulunci ba, ya shiga tarihin Rumawa, ya shiga tarihin Farisa da abubuwa da suke ban mamaki, wanda lallai Imamu Ɗabari shehu malami ne. Shi sa yau Taskar Tarihi ta kalle shi maimakon mu kalli tarihin Al-Muqtadir shi kadai, wanda wannan ya fi mana amfani mu karanta shi ta tarihin Al-Muqtadir, tunda dama yaro ne, ba wani abin kirki a wannan mulki nasa ba, wanda Allah ya masa rasuwa 26 ga watan Shawwal, wanda yana ɗan shekara 86. Shi sa Imamul Khatibul Baghdadi ya ce lokacin da aka zo jana'izarsa, mutane da yawa sun taru a wajen jana'izarsa, wanda kuma an masa sallah a bisa kabarinsa, wanda sai da aka ɗauki wata da watanni ana yi. In wayannan sun je su masa, sai wayannan su je su yi masa, in wayannan suka su ma sai je su kare masa. Ka san dai ya halatta a yi sallar jana'iza daban-daban, wannan ɗa'ifa su yi, wayannan su yi a salatul ghaib, wanda sai mu ce fa rahmatullahi alaihi. Allah ya ji kan Imamu Ibnu Jarir Dabari, Allah ya rahama gare shi. Wanda wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. In mun koma ɓangaren tafsiri kai tsaye, za mu tashi aya ta 64 zuwa 65, mu ji me Allah yake faɗa a waɗannan ayoyi masu albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am, ayoyin da suka gabata wayanda muka yi tafsirin su jiya, ayoyi ne da suke bayani akan yanayin munafukai waɗanda suka bujire su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci, ta yadda suka fifita hukuncin ɗagutai da bokaye maimakon su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan sai Allah yake tabbatar da wata ƙa'ida amma Wacce take wajabta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai yake faɗa, yake cewa daga cikin aikin manzanni, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillahi. Ai babu wani manzo da muka aiko daga cikin manzanni face sai dan a yi masa biyayya, wanda shine dalilin da yasa Allah ya aiko shi, wanda Allah yana umarni da abu manzansa. Bin manzan Allah tamkar biyayya ne ga Allah, saba wa manzan Allah tamkar saba wa Allah ne. Wannan shine abin da Allah yake faɗa a nan. Allah ce walau annahum izzalamu anfusahum, mai yasa su waɗannan munafukai ina ma a ce lokacin da suka zalunci kawunan su ta yanda suka ƙi yadda da hukuncinka, ja'uka fastaghfirullah, to me ya hana cewa da suka yi wancan kurakuran su zo wajenka su dinga tuba daga wannan munafuncin? Fastaghfirullah, suna neman gafarar Allah daga zunubansu, suna nuna yanda suka yi kurakurai. Wastaghfara lahumur rasulu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya nema musu gafarar Allah dangane da waɗannan zunuban nasu. Ai la wajadullaha tawwabar rahiba, da sun yi haka lalle haƙiƙa da sun samu Allah subhanahu wata'ala mai yawan karɓar tuba ne. Ai da sun kasance sun yi aiki da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna na su je su nemi gafara Allah, su nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara, lalle da za su samu Allah mai yawan karɓar tuba ne, rahamarsa tana da yawa ga bayinsa. Wanda wannan aya Allah yana shiryar da masu sabo da masu zunubi, ba wai iya munafukan ba, cewa duk mutumin da ya yi sabo ko yake aikata saban Allah ko zunubi, idan ya yi wannan bisa kuskure, to lallai haƙiƙa ya garzayo ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya nemi gafarar Allah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nema mun gafarar Allah. To Allah yake cewa idan suka yi haka to za su samu Allah mai yawan karɓar tuba ne a gare su. Wanda wannan aya tana nuna mana tabbas duk mutumin da ya zo ya hanzari ya taho wajen karɓar tuba, tuba ingantacce, to Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansa. Sai dai tuba yana da sharaɗai ƙwarai da gaske, shine mutum ya zama ya lizumci, ya bar wannan laifi, ya nisanti laifin, ba zai ƙara ba kuma ba zai dawo ba. Wannan dai abin da mai ahalar ya gaya mana, annadamu alama fata, yi nadama a bisa abin da ya wuce. Sannan kuma da menene ne wanda yake ne? Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Sannan ya zai cewa ya yi niyya ba zai koma zuwa aikata sabo ba har abada. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci biyayyar manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce ga ya ambaci duk mutumin da bai bar biyayyar Allah ba, ya bar biyayyar manzon Allah akan ya zalunci kansa da barna. To daga nan Allah Maɗaukakin sarki sai kake ke ƙara tabbatar da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ƙara nuna wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya girma, ya rantsuwa da rantsuwa mai girma ta kore imani ga duk mutumin da bai yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau ina ƴan Qur'ani ne suke? Ga abin da Allah madaukakin sa Qur'anin da kuka ce, to ga abin da yake faɗa. Duk mutumin da bai yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, to ga makomarsa. Allah ya sai ya rantsuwa da allantakarsa cewa duk waɗanda suke kwaɗayi su yi hukunci zuwa ɗagutu, wayannan munafukai, to ba su yi imani ba. Sai ya ba su wasu zuffofi guda uku. Na ɗaya, Allah sai ke cewa mai wajibi ne, fala wa rabbika la yu'minuna, ai Allamu litta akidi, sannan kuma wal qasam, la ɗin ta ƙarfafa ce kuma da rantsuwa, wallahi tabbas na rantse da Ubangijinka ya Annabi Muhammadu, Sallallahu alaihi wasallama, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba, imaninsu bai zama imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka mai hukunci a tsakaninsu, kuma su yadda da hukuncin da ka yanke. Na biyu Allah sai ce summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba za su ji wani kaikayi a ransu ba, su ji wani kunci da shakku akan abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya yanke. Ai zukatansu su yadda su miƙa wuya ga hukuncin manzala sallallahu alaihi wasallama, su yadda yadda cikakkiya. Sannan na uku Allah sai ke cewa me? Wa yusallimu tasliman, kuma siffa ta sai sun miƙa wuya miƙawa, su zama sun miƙa wuya cikakkiya ga duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ta yanda ba za su ji wani ɗaci a ransu ba ko kunci, su yadda da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Wanda wannan lalle haƙiƙa yana nuna mana wajabci ga ainihin biyayya ga duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke. Shi yasa hadisi ya tabbata manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yu'minu ahadukum, ina imanin ɗayan ku baya cika, bai imani ba hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai zuciyarsa ta zama tana yadda da abin da na zo da shi. To ina yan kore hadisan manzala sallallahu alaihi, kun ji matsayin ku. Manyan malaman hadisi na sunna sun fitar da wani hadisi daga Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhu. Dalilin saukar wannan aya ya ce Az-Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin mutum 10, mutum biyu da suke iya riƙe takobi da hannu biyu su yi fada, shi da Khalid, hawariyar Rasul sallallahu alaihi wasallama, wanda ya je ya buɗe ƙofar Babylon shi kadai ya haura saboda jarumta. To wannan sahabi mai falala sun yi rigima da wani mutum daga cikin mutanen Madina akan wata magudanar ruwa, irin hanyar ruwa ce da ake noman rani, ruwa yana kwararowa yana tafiya a wani wuri da ake ce da shi alharra, shine wurin yana da duwatsu haka masu baki-baki. To ruwa yana kwararowa, sai ya fara biyowa ta sama, sai ya to ƙasa, sai ya biyo ta gonar Zubair bin Awam, sannan kuma sai ya fito ya taho gonar wannan mutumin. Sai suka samu rikici, sai manzala sallallahu alaihi wasallama da aka suka zo suka kawo manzala sallallahu alaihi wasallama ƙara ga habin ya raba musu wannan kes din. Sai yake cewa iski ya Zubair, ka shayar, kai ka fara shayar da gonarka ya Zubairu. In ka shayar, summa arsilil ma'a ila jarika, sannan ruwan kuma sai ka sake shi, sai ka ba ko makocinka. Amma tunda kai zai fara biyowa, to ka fara sha, ka fara gonarka duk ta jiku, duk inda za ka yi ban ruwan ka zama cewa kai ka amfana. To daga nan kuma sai ka buɗe, sai kuma ya tafi gonar wancan. To sai wannan mutumin Madina sai ce ya Rasulullah, da yake akwai nufaka a zuciyarsa, ka ji fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake gwaggwarmaya da munafikai. Allah ka raba mu da munafikai. Munafiki shege ne malam. Malam babu shegen mutum, shegiyar halitta irin munafiki. Shi yasa suka wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kai ne in kana mulki, ko kana gudanarwa, ko a masallaci, in Allah ya haɗa ka da munafikai to kana mugun shan wahala. Munafiki ba shi da kyau malam. Zaka ga mai da shi 100%, amma nan ashe duk kai yankan baya yake tema, yankan baya yake tema. Zai zo ma da wata fuskar daban, kuma ya je can da wata fuskar daban. Munafiki ya wahalar da manzala sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da munafikai. To dan haka sai ka ji abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya, amma akai challenging. Sai yake cewa kuma haka munafiki yake, sai ya ɗauko wata kalma ta daban sai don ya ma yarfe sai ya faɗa. Sai yake cewa ana kana Ibnu amatika, sai ce dan saboda dan gwaggwanka ne. Ka san Safiya baban Zubairu, ubansa ɗaya da Abdullahi baban manzala sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa ne. Dan Safiya, Safiya kuma ɗakin sa ɗaya da Hamza bin Abdul Muttalib. To sai wannan munafikin sai ce a saboda ai dan gwaggwanka ne ko shi yasa fatalawwana wajhuhu, sai fuskan manzala sallallahu alaihi wasallam sai ta canja. Summa qala, sai ce iski ya Zubair, ya ce Zubairu shayar da ruwan naka. Summa ahbisil ma'a, da manzala ya ba da sassauci, sai ce to kuma tunda haka ne sai ka tsare ruwan ma kada ya tafi gonar wancan, hatta yarji a ilal jidari, har sai ya zo saman wannan gonar, kamar yayi kamar katanga ga shine suka ce inda zai wuce idan sahun mutum ya kawo kamar ƙora haka.
Ka san da ba a kawo wannan ba, ashe ba wai ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka, shi ma aka bata masa rai da yayi dan adam, ka san kana haka, dan aka bata ma rai kai niyan wani abun sai ka ji na ma fasa bara ma ware. To manzo Allah sallallahu da ya fito masa da hanya mai sauƙi, amma da wannan munafiki ya faɗi wannan kalmar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai Zubairu, ka bari ma sai ruwan ya dago, gonar taka ta shanye tukun, sannan sai ka saki ruwan ya tafi zuwa wannan. Wanda sai ya ba wa Zubairu hakkinsa, wanda dama ka'ida ta urfi ta shari'a wannan shine hakkin nasa. To dan haka a lokacin sai Zubairu yake cewa ma ahsibu hazil ayat, ya ce gaskiya ina tsammani waɗannan ayoyi ba su sauka ba illa fi zalika, sai akan wannan issue din rikicinmu da wannan mutum. Shine Allah ya sauko da falawa rabbika la yu'minuna, ya ce wallahi tabbas na rantse da ubangijinka ba za su taɓa yi imani ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Wanda za a ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da hakkin ga Zubairu domin shine a farko, ka'ida kuma ga take wanda yake sama shi zai fara sha kafin na ƙasa, ta inda ruwan ya taho kai ne zaka fara amfani da shi kafin na ƙasansa. Amma wannan munafiki sai ya faɗi wannan magana, wanda wannan lalle ya nuna mana adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me Allah ya ci gaba da cewa? Na'am.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Na'am. Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa imani baya cika sai da hukuntar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai an sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai hukunci abin da ya faru tsakanin mutane, kuma sannan mutane ba za su ji ƙaiƙayi da haka ba. A nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo da wani bayani wanda yake nuna wata sigar ta yanda kamar yanda malaman tafsiri suka ce an samu Sabitu bin Qais bin Shammas da wani mutum daga cikin Yahudawa sun yi alfahari. Faƙalar Yahudi, sai ba Yahudan ya ce walaƙad wallahi laƙad kataballahu alaina, ya ce wallahi mu Yahudawa Allah ya faralanta mana a niqtulu anfusakum, ku je ku kashe kanku. Sai ce faqatalna anfusana, kuma muka je muka kashe kan namu. Faqala Sabitu, sai Sabitu ya ce wallahi law kataballahu alaina an iqtulu anfusakum, ya ce to shi ma sai ya ci alwashi, ya ce wallahi mu ma da Allah zai faranta mana ya ce mu kashe kawunan mu, laqatalna anfusana, da mun kashe kawunan mu. Shine Allah sai ya saukar da wannan aya. Allah ce walau katabna alaihim an iqtulu anfusakum, ai da za mu wajabta musu su waɗannan munafukai abin da muka faralanta wa waɗanda suke kafin su na daga wahalhalu, muka tsananta musu kamar yadda muka tsananta wa waɗanda suke kafin su, kawai sai a ce su kashe kansu, ko idan najasa ta taɓa jikinsu ko tubabin zace sai sun yanke ba wankewa su ba, aka tsananta musu, aka fitar da su daga garuruwansu. Allah ce to da za mu faralanta wa waɗannan munafukai irin haka, mu ce su kashe kawunansu ko kuma ku fice daga gidajenku kamar yadda aka yi bani Isra'ila, ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ce ba wanda zai aikata haka sai kaɗan daga cikinsu, ai ba wanda zai amsa ya miƙa wuya ga wannan umarni sai kaɗan daga cikinsu saboda raunin imaninsu. Wanda Amir bin Abdullahi bin Zubair Radiyallahu anhu yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, walau anna katabna alaihim, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzala sallallahu alaihi wasallama sai yayi indicating din wasu sahabbai, ya nuna wasu sahabbai su ba haka suke ba. Yace me law nazalat lakana Ibnu Ummi Abdin minhum. Yace da wannan aya ta sauka cewa ku je ku kashe kawunan ku ko musulmi, to da dan Ummu Abdi yana ɗaya daga cikin su, shine Abdullahi bin Mas'ud. Ai mun ji dan gani kashe ne. Lokacin musulunci yana farkon fitowa, ba a san musulunci ba, a ɓoye yake ibada. Amma ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yi min izini in je in bayyana karatun Qur'ani kowa ya ji shi. Ga manya-manyan kafaran Quraysh, haka ya je tsakiyar Ka'aba yana Ar-Rahman allamal Qur'an khalaqal insan allamahul bayan. Wannan ne ta sa Abu Jahl ya fito ya dinga dukansa, yana yaro ayyatul ganam, ya kai mai kiwon tumaki, mai kiwon dabbobi, yana gaya masa kalma ta wulakanci, ru'ayyal ganam ya ce masa, mai dan kiwo ba ma ra'in ba ma ru'ayi, sai tasgiri dan dai ya wulaƙanta shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da ta sauka dan Ummu Abdin yana cikin su. Wanda Shuraih bin Ubayd yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya walau katabna alaihim, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da wannan hannunsa zuwa Abdullahi bin Rawaha, shi ma ya nuna shi, ya ce law anna Allah kataba zalika, da Allah ya farlanta haka, lakana hadha min ulaikal qalil. Sai ce da Abdullahi bin Rawaha yana ɗaya daga cikin wannan tsirarun mutanen, wanda lalle haƙiƙa wannan ya nuna mana wasu jarumai da manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna saboda tsantsan imaninsu. Ba wai iya wayancan munafikan ba masu munafunci, akwai masu tsananin biyar Allah. Ai mun ji a yaƙin Mu'uta yana ɗaya daga cikin mutum uku da aka shi Abdullahi bin Rawaha. Ai zuwa ya ringa cewa ma ya nafsi ya nafs illam taqatuli tamuti, ya ce ya ke raina, in har ba a kashe ki ba to a banza ma zaki zo sai kin mutu. Kaga a Mu'uta ya faɗi wannan, manzala sallallahu alaihi wasallam bai san zai faɗi wannan kalma ba, amma da wannan aya ta sauka ya nuna shi, ya ce wannan yana daga ciki. Shi sa kullum nake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam duk title ɗin da kaga ya bayar to babu coge, babu bige, babu alfarma a ciki, sallallahu alaihi wasallama. Wanda alhamdulillah a nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu gobe sai mu karasa tafsirin waɗannan ayoyi. Amma fa na so kai mu karasa, ko an sa ko ba sa ba, mu ne mun kai gaci saboda saura sadara biyu. Auke da saura? To alhamdulillah. Allah madaukakin sarki sai yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Ai da sun aikata abin da ake umartar su na daga biyayyar Allah da bin manzala sallallahu alaihi wasallam, da wannan ya fi zama alkhairi a gare su. Wanda malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce awikhruju min diyarikum, ko a fitar da ku daga gidaddajinku, ya nuna cewa rai yana da son ƙasa. Duk ɗan adam yana da wannan son inda aka haife shi, mahaifarsa. Mutane suna da wannan. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo hijira ai sai da ya gaya maka haka, ya ce ba dan ina so na fita ba. To duk ɗan halak yana son mahaifarsa, wannan shine ka'ida. Har in ka ji mutum yana zagin mahaifarsa to wannan ba ɗan halaka ba ne. Amma duk maguza wanda ake masa, ko mu 'yan Najeriya ka gana ana markaɗa mu, ana matsa mu, gwamnati ta yi, miyagun 'yan kasuwa su ma su zo su yi, da an samu wasu dama su ta ƙare-ƙaren kuɗi na babu gaira babu dalili, a dinga cutar da kai a ƙasarka. Amma da aka muna son ƙasar, saboda mu ba 'yan Togo ba ne ko 'yan Kamaru ko 'yan waye da sauransu. Najeriya dai ita ce ƙasarmu, da haka muna ƙaunar Najeriya. Duk abu na wannan hali ne na ɗan adam, duk yanda yake. Malamai suka ce a wikruju min diyarikum, wannan yana nuna cewa lalle haƙiƙa mutane dan sun so garinsu wannan ba wani abu ne. Kuma yana nuna cewa mutum ba kasabe yake so ya bar garinsu ba. Shi yasa irin dabbobi aka gane cewa irin su zaki yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata zaki shine garinsa a ɗauke shi daga ƙasarsa. Dabba ce da ta saba daga ƙasarta, in ka ɗauke ta to ana ganin irin wannan nadamar a tare da shi, zai je ya takure. Akwai dabbobi da yawa da suke nuna wannan halayen da wasu nau'i na tsuntsaye. To ashe dan ɗan adam ya so ƙasarsa ba wani abin nan ba ne. Allah ka rata da mu, kuma Allah ka gyara mana ƙasar mu. Da mu gudu wata ƙasar gwandami da Allah ya gyara mana ƙasar mu. Allah ya sa ƙasar ta gyaru. Allah sai ce to da za su aikata abin da ake musu wa'azi da ya zama alkhairi a gare su, wa ashadda tasbitan, kuma ya zama mafi tabbatuwar imaninsu.
Ai mafi tabbatuwa ga imaninsu, mafi nisanta su ga barin bata da munafanci da za su aikata abin da ake musu wa'azi. Wa izan la'atainahum min ladunna ajran azima, Allah yake cewa ai da sannan mun ba su lada mai girma daga wurinmu, wanda shine aljanna, shine al-ajrul azim kenan. Wala hadainahum siratan mustaqiman, Allah ya ce kuma da mun shiryar da su izuwa tafarki madaidaici wanda zai sanya su a cikin aljanna. Allah ka sa aljanna ta zama koman mu. Allah ka ba mu aljannal firdausi. Allah ka ba mu aljannal firdausi. Allah, yanda muka haɗa nan, Allah ka tattara mu aljannal firdausi. Duk masu taimakawa wajen wannan karatu, Allah ka saka musu alkhairi. Iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka musu alkhairi. Wannan goman ƙarshe, Allah ka datar da mu, ka sanya mu a cikin wanda kake yantawa. Dukkan masifa da bala'i, Allah ka ɗauke mana. Allah ka yi mana maganin bala'i da musiba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.